أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, wannan tasha ta ko mai tarin albarka yau kuma tana tafe ne da sirrin samun farin jini da kuma dukiya mai yawa. To, kamar yadda kuke ganin wannan hatimin, shine da shi za a yi amfani. Ma'ana, duk wanda yake son ya samu farin jini ga mutane, maza, mata, yara, manya gaba ɗaya, ko yana son ya samu dukiya ga Allah zuwa ga mutane, ko mai neman aure ba a samu ba, to zai yi amfani da wannan hatimin. Insha Allahu za a yi nasara alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a rubuta wannan ayoyin tare da hatimin duk waje guda. Za ka ga an buɗe wajen da ake so a sanya sunayen. Duk abin da kake so, to shi za ka rubuta. Za a rubuta shi ƙafa ɗaya a sha, sannan a shafe dukkan jiki da shi har kwana 3. Idan kuma shago ne gare ka, kana so ka samu masu zuwa saye da yawa, to za ka rubuta shi a cikin takarda, ka rubuta sunan Annas a tsakiya, to za a samu ciniki sosai. Masu neman aure kuma da samun da sunan farin jini, sai a rubuta sunan Rijal ga mata kenan, ga maza kuma sai a rubuta Annisa'u. Insha Allahu za a yi nasara. Kada a manta da yi mini addu'a kamar yadda muke sanya kowa cikin addu'a, insha Allahu ta'ala. Kuma kada a manta da yi mana danna mana subscribe idan farkon zuwan ka ne, kuma sannan a danna ƙararrawa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa sosai sosai. Allah da matsalar kowa za ta kau insha Allahu ta'ala.